Wannan ya ce ni ne na samu raka'a biyu a sallar isha'i da kuma raka'a biyu a sallar azhar, to ya zan yi? Biyu a sallar isha, idan a gida kake ka samu raka'a biyu, saura nawa? Saura biyu. Lokacin da liman ya sallame sai ka miƙe. Yanzu ɗaya da na biyun da ka samu tare da liman shine na ɗaya da na biyu, kamar kana sallah ne kai kadai. Mai sallah shi kadai yayi raka'a biyu a sallar isha'i, ya zai yi sauran biyun ƙarshen? Fatiha kadai a sirrance, yayi ruku'i, yayi sujjadu, ya miƙe tsaye, raka'a ta uku ce. Sannan ya sake fatiha kadai a sirrance, yayi ruku'i, yayi sujjadu, ya zauna, ya tahiya, ya sallama. Ba haka ake ba? Da haka ba karatun zaka rama ba, rakawoyi zaka ciko. Ciko, mu fahimci wannan, akwai bambanci tsakanin ramako da ciko. In an ce ciko ne, to na ƙarshen zaka kawo. Misali, muƙaddara sallar azahar ɗin raka'a ɗaya ka samu, raka'a ɗaya ka samu, ukun da baka samu ba su ne na biyu da na uku da na huɗu a wurinka. Ya ake raka'a ta biyu a sallar azahar? Fatiha da sura a sirrance, sannan ka miƙe ka kawo na uku bayan ka zauna ka yi tahiya. Mun fahimci wannan? Sannan haka inda raka'a ɗaya ce ta tsere maka, ka samu uku, to lokacin da aka sallame aka ƙyale ka, wannan raka'a ɗaya da zaka kawo ita ce ta hudunka. Yadda ake raka'a ta huɗu haka zaka yi, sawa a sallar la'asar ko a sallar azahar ko a sallar isha. Raka'a ta huɗu a sallar isha ana bayyana karatu? A bayyana. Da haka in ya sallame ka tashi ka kawo raka'ar ka sirran, kuma ka zauna ka yi tahiyya ka yi sallama. Sau da yawa wani lokaci hankalinmu na koma zuwa ga karatun da liman yayi, ai mai wanda ya wuce a bayyane aka yi. To kai ma mu ai ba karatu ne akan ka ba. Abinda zai sa ka fahimci cewa ba karatu ne akan ka ba, rakawoyi ne akan ka, shine da zaka samu liman ya riga ya yi ruku'i, kai ma ka yi ruku'i, ka samu rakar, ka samu karatunta? An taba ce maka rama karatu? Mun fahimci wannan? Da haka karatu ba akan ka ba ne ba, kai kidayar raka'a ne akan ka. Lokacin da liman ya sallame ne sai ka yi sallah ka annaka tusalli wahdak. Allah ya sa mu dace.